Shi Sanata Rufai Hanga shi yake faɗa da bakinsa. Sai ya ce da Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ko an ma asiri? Sai ya ce ba asiri aka yi mun ba. Sai ya ce to baka da mutunci. Ice kuma ya rufe shi ya daina. To ka ce mu bai da mutunci, gaba ya san kuma me zaka gaya mar. Shi Rufa'i Sani Hanga yayin rantsuwa da girman Allah madaukakin sarki, ice haka muka yi da gwamna, na kalle shi na ce masa baka da mutunci. A sulhu na shugabanni, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shugaba ne, shekararsa 70, yana da kunne daban-daban. Tun lokacin da ake rigimar nan, su Sanata Kawu Sumaila suka fita daga NNPP suka koma APC, duk waɗanda suke sukar su yau a kashi 10, kashi 9.9 duka gaba ɗayansu sun biyo Injiniya Abba Kabiru Yusuf ɗin APC. Ba wani mutum da za ka zo sulhu tsakankanin al'umma guda biyu sun samu akasi, an samu saɓani, ka kalli wani janibi daga ɓangaren guda biyu ka ce bayi da mutunci, ka ce sulhu ka zo yi. Kaga abin da ake zargi na mutanen da suka je suka ɗauko wannan rigimar, suka haɗa rigimar nan, suka korarwa mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutane, tun daga kansu Sanata Kawu Sumaila, suka Kabiru Alhassan Rurum da sauran al'umma. Kaga kenan to abin ya tabbata, wannan rigimar, Sanata Rufa'i Sani Hanga kana cikin mutum biyu ko uku da suka hassasa ta, suka kawo fitintunin nan. Sunana Alhaji Anas Abba Dala. Wato Malam Abbas, yau an wayi gari Kano ta ruɗe akan lafazi da kalma mara daɗi da mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga akan mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf. A matsayinsa shi Rufa'i Sani Hanga yana sanata, ya san me ake kira shugabanci, kuma yana da shekaru, amma ya iya kallon mai girma gwamna a matsayin cewar shi Rufa'i zai yi sulhu tsakanin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da mai girma jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sai ya kalli mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Shi Rufa'i shi i zauna fa yake tabbatarwa da duniya ga yadda suka yi da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Sai ya kalli gwamna ya ce masa amma baka da mutunci. Gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya kalle shi ya ce masa baka da mutunci. A matsayinsa na mutumin da i zauna a tsakankanin al'umma guda biyu sun samu saɓani, ya kalle shi ya ce masa ba shi da mutunci. Wannan kalmar kuma Rufa'in Sani Hanga shi yake faɗa da bakinsa, ga bidiyon duka al'umma Kano suna kallo. Kai da ka zo yin sulhu tsakankanin al'umma, ya za ka kalli wani ɓangare ka ce masa bayi da mutunci? Na farko, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya wuce shekara 60 a duniya, yana da 'ya'ya, yana da 'ya'yan 'yan uwa, yana da jikoki, yana da 'ya'yan dangi, yana da dangi, ba wani, yana da masoya. Ba wani mutum da za ka zo sulhu tsakankanin al'umma guda biyu sun samu akasi, an samu saɓani, ka kalli wani janibi daga ɓangaren guda biyu ka ce bayi da mutunci, ka ce sulhu ka zo yi. Kaga abin da ake zargi na mutanen da suka je suka ɗauko wannan rigimar, suka haɗa rigimar nan, suka korarwa mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutane, tun daga kansu Sanata Kawu Sumaila, suka Kabiru Alhassan Rurum da sauran al'umma. Kaga kenan to abin ya tabbata, wannan rigimar, Sanata Rufa'i Sani Hanga kana cikin mutum biyu ko uku da suka hassasa ta, suka kawo fitintunin nan. Sannan domin duk mutumin da izo izauna yake so iyo al'umma sulhu, ba wani dalili da zai iya kallon wani mutum. Injiniya Abba Kabiru Yusuf dan adam ne, Allah ne ya halicce shi. Ka ɗauka ma ba gwamna bane, Allah ne ya halicce shi, zai iya sabawa, za a iya saba masa. To an samu akasi, sai ka kalle shi a matsayinka na babba, sai ka ce masa ba shi da mutunci. Yanzu ya ilahil alamina, wannan kalmar hasbunallah wa ni'mal wakilu ai ta yi ɗaurin da ba za ka iya kallon mutum shugaban al'umma, yana shugabanta al'umma sama da mutum miliyan 20, kuma ya yadda igamsu i faɗa da bakinsa, duka wannan al'ummar ranar alkiyama sai Allah ya tambaye shi haƙƙinsu.
Har Anas Abba Dala, an ce fa shi sulhu alkhairi ne. Idan kuka ci gaba da waɗannan kalamai, za a ce ko dai ba ku bayan wancan sulhu ne.
Da mai girma sanata bai fito ya yi maganar yadda suka yi da gwamna bai ja bakinsa ya shiru. Ai ana ta yi, ba mu ce komai ba, amma sai muke ganin a kalli mutumin da ya haura shekara 60 a matsayinka na babba, ka kalle shi ka jefa masa wannan mummunar kalmar, ta yi tsauri. Inda ma da ka gaya masa ka ja bakinka ka yi shiru, to da ba laifi.
Amma sai ka zo ka zauna kai taro da 'yan jaridu, kuma kai ran shi Rufa'i Sani Hanga yayi rantsuwa da girman Allah maɗaukacin sarki, ice haka muka yi da gwamna, na kalle shi na ce masa baka da mutunci. A sulhu na shugabanni, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shugaba ne, shekararsa 70, yana da kunne daban-daban. Tun lokacin da ake rigimar nan, su Sanata Kawu Sumaila suka fita daga NNPP suka koma APC. Duk waɗanda suke sukar su yau, a kashi 10, kashi 9.9 duka gaba ɗayansu sun biyo Injiniya Abba Kabiru Yusuf ɗin APC. In mun haɗu da su muna gaya musu za a ƙara haɗuwa. Yanzu Sanata Rufa'i Sani Hanga, baka tunanin nan gaba, ka taɓa tunanin Injiniya Abba Kabiru Yusuf yana APC, mai girma jagora yana NNPP, nan gaba baka tunanin za ku haɗu? Kuma za a haɗu.
A gaban da gwamnati.
A gaban za a haɗu. Duk abin da ka sani a duniyar nan, ba abin da ba zai faru ba. Da haka Injiniya Abba Kabiru Yusuf ɗan adam ne, mutum ne mai mutunci, mai karamci, mai girman mutane, ba mai son tashin hankali ba ne. Da haka bai kamata kuma wani mutum a matsayin shekarunsa, shi Sanata Rufai Sani Hanga yana da shekaru, ya yi shugabanci, ya san me ake kira shugabanci, ka fito kana uwa kana izza cewar ka kalli gwamna Kano ka ce masa bayi da mutunci. Wannan magana ta yi zafi, kalmar ta yi nauyi. Bai kamata a jefi ɗan ko gwamna. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba gwamna ba ne. Mutumin da yake da 'ya'ya, yake da jikoki, yake da iyali, yake da dangi, yake da surukai, ka jefe shi da kalma don sun samu saɓani, kuma kai ka ce sulhu za ka yi. Shi Sanata Rufa'i Sani Hanga sa'i sulhu zan yi. To ya za ka zo yin sulhu sai ka jefi wani da cewar bayi da mutunci? Ya ilahil alamina, anya sulhu ka zo ka yi kuwa? Haka ake sulhu? Allah ya sa sharaɗi na sulhu. Allah ya ce idan ka zo yin sulhu, ya turo ma'aikin Allah. Al'ummar Kano musulmai ne. Allah da ya turo ma'aiki, Allah a cikin Alkur'ani Allah ya ce idan aka samu saɓani a kankanin mutane guda biyu, idan za ku yi sulhu to sai ku tsaya a tsakiya. Allah ya ce ku yi adalci, in kuka ji nan sai ku ji nan, sai Allah ya umarce ku ku yi adalci. Idan kuka yi sulhun sai ɗaya daga ciki ya ce bai yarda da sulhun ba, Allah ya ce to sai ku haɗu ku yaƙe shi. To shi Sanata Rufa'i Sani Hanga ya ce ya zo sulhu, kan a ce komai kawai sai ya kalli mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Shi Sanata Rufa'i Hanga shi yake faɗa da bakinsa, sai ya ce da Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ko an ma asiri? Sai ya ce ba asiri aka yi mun ba. Sai ya ce to baka da mutunci. Ice kuma ya rufe shi ya daina. To ka ce mu bai da mutunci, gaba ya san kuma me zaka gaya mar? In ba security a gun ma sai ka yunkurin dukansa. So ni ina ganin a matsayinka na babba dattijo, irin wannan kalmomin kalmomi ne da mutanen titi suke faɗar su kuma suke gaya mutane ƴan uwansu. Kai mai mutunci ne, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf mai haƙuri ne, mai mutunci ne, mai kawaici ne, mai kara ne, ba mai son tashin hankali ba ne. Yau wannan kawai ta ishi ɗan adam abun kunya. Akwai mutanen yaran da in muka haɗu da su kunya ma suke ji, sa suke cewa da Kawu Sumaila ya ci amana, Kabiru Alhassan muci amana. Yau duka gaba ɗayansu yau sun to APC, ba sa iya haɗa ido da mu ma, ba ma wanda suke cewa ya ci amana ba, kuma gaban ma za a daɗa ba. So da Allah mu gyara lafazuzzukan mu, musamman shugabanni, ba yara ba. Jama'a, salamu alaikum.